Wa sallallahu ala nabiyil karim. Wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Fatima Adam, wacce take kawo muku littafin Bari wa Biba. Idan ba ku manta ba, a shiri na baya mun tsaya a shafi na 22, wanda insha Allahu a yau zamu fara daga shafi na 23 zuwa na 24. Shafi na 23 aka ce kuratun, ƙwallo. Hazihi kuratun kabiratun, wannan babban ƙwallo ne. Gali yal'abu bil kurati, Gali yana wasa da ƙwallo. Hazihi kuratun sagiratun, wannan ƙaramin ƙwallo ne. Aminu yal'abu bil kurati, Aminu yana wasa da ƙwallo. Arabatun, amalanke. Hazihi arabatun sagiratun, wannan ƙaramin amalanke ne. Inda Titi arabatun sagiratun, tare da Titi akwai ƙaramin amalanke. Shafi na 24. Farid tilmizun, Farid almajiri ne. Haza daftaru Farid, wannan littafin rubutun Farid ne. Farid yaktubu, Farid yana rubutu. Fatimatu tilmizatun, Fatima almajira ce. Haza daftaru Fatimatu, wannan littafin rubutun Fatima ne. Fatimatu taktub, Fatima tana rubutu. Fatima taktub, Fatima tana rubutu. Wa Farid yaktub, kuma Farid ma yana rubutu. Fatimatu tal'abu ma'a Farid, Fatima tana wasa tare da Farid. Ma haza, menene wannan? Haza dikun, wannan zakara ne. Haza kalbun, wannan kare ne. Haza babun, wannan ƙofa ne. Haza ɗablun, wannan ganga ne. Haza mauzun, wannan ayaba ne. Alhamdulillahi, da wannan muka kawo ƙarshen darasin mu na yau. Kuma wannan littafi da muke karantawa sunan shi Bari wa Biba. Ana samun shi a ko'ina a kasuwa saboda tsohon littafi ne. Inda zaka siya ka dinga buɗe shafukan da muke karantawa, da sai ka fi fahimta fiye da sauraron mu a yanar gizo. Da haka nake ce muku bisalam.